Da ya sanya ma komi ƙaddara, wanda ya kewaye komi da labari, ya san abin da ke faruwa, kuma ya san abin da zai kasance da ma abin da bai kasance ba. Duka yana tafiya ƙarƙashin ƙaddarawarsa da kuma iliminsa. Ina gode wasa wanda tsarki ya tabbatar masa, wanda ya sanya ni'imarsa ta kasance a gare mu jere, waton ainihin tana biyar juna wata bayan wata, wadda ba ma iya lisa hewa. Ya kuma zuba ainihin rahamarsa a gare mu, wadda ita ma ba ta iya lisahuwa. Ya kuma zuba mana hankuri da dauriya a bisa ga falalar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya muna. Ina shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Kuma ina shaida shugabanmu kuma annabinmu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, wanda aka keɓance shi da wasu manya-manyan mu'ujizoji wanda ba wani annabi daga cikin annabawa wanda an ka ba wa'annan mu'ujizojin. Haka nan aka keɓance shi da wasu mu'ujizoji wanda ba wani manzo daga cikin manzannin Allah gaba ɗaya da Allah ya ba wa'annan mu'ujizojin. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da wa'anda suka bihi da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku bayan Allah, maudu'in wannan ainihin huɗuba ta mu ta yau, wato abin da take karantarwa shine lalle yin gaskiya da kiyaye gaskiya a cikin dukkanin al'amurra, wajen zance ko aiki. Kiyaye gaskiya da aiki da gaskiya shine dalilin da zai sa a ci nasara duniya da lahira. Allah ya ba mu ikon faɗin gaskiya da aiki da gaskiya. Ya ku bayan Allah mutane, ina makaina wasici da ku akan jin tsoron Allah mai girma ɗaukaka. Ku ji tsoron Allah, Allah shi muku rahama, kuma ku kiyaye abubuwan da Allah ya ɗora ku akan shi, ya sanya ku a matsayin ajiya akan wayannan ababe. To ku ji tsoron Allah wajen kiyaye wayannan abubuwa. Ku zamo amintattu a bayan ƙasa, masu aminci, masu kuma kiyaye amana, masu faɗin gaskiya, masu aiki da gaskiya. Lalle babu shakka, watan wata rana za ku tsayu gaban Ubangijinku, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala zai tambaye ku dangane da gaskiyar da kuka yi. A wannan lokaci Allah tabaraka wata'ala zai tseratar da waɗanda suka faɗi gaskiya, suka yi aiki da gaskiya, kuma suka kiyaye gaskiya a cikin rayuwarsu gaba ɗaya. Ku sani lalle bisa ga ayyukan da kuke aikatawa, komi ƙarancinsu, komi yawansu, kowane hali kuka aikata su, ko cikin dare ko rana, lalle babu shakka ku za a yi muku sakayya akan wa'annan ayyuka. Haka nan ma akan sakacin da kuka yi da lokaci da Allah ya baku, da dama da Allah ya baku, lalle watan wata rana za ku yi nadama akan wannan sakaci da kuka yi. Allah yana cewa wasa ya'lamu alladhina zalamu, lalle da sannu azzalumai za su san ayyamun qalbin yanqalibun, wace majuya ce za a juyar da su gobe alkiyama. Ya Allah, kada ka sanya mu cikin azzalumai. Bayan Allah, ku sani lalle babu shakka, babu kwankwanto, mafi girman abin da bawa musulmi zai yi kawa da shi, mafi girman al'amarin da musulmi zai yi kawa da shi, ya samu tsira a nan duniya kuma ya samu tsira a lahira, ya samu girma a nan duniya kuma ya samu girma gobe alƙiyama a rayuwarsa, mafi girman abin da zai yi ƙawa da shi bayan ƙawa ta imani, abin da ya fi kowane irin girma shine bawa ya yi ƙawa da gaskiya. Ma'ana ya zama babban abin da a gabansa, in zai faɗin magana zai faɗi gaskiya, in zai aikata aiki zai yi aiki na gaskiya, ba za a ji ƙarya gare shi ba, ba za a ji yaudara gare shi ba, Ba za a ji cin amana a wurinsa ba, dukkan kishiyar gaskiya ba za a same shi da ita ba. To wannan ita ce ƙawa mafi girma bayan ƙawa ta imani da Allah. Ya ku bayan Allah, ku sani lalle gaskiya ita ce foundation ɗin addinin Musulunci. Ma'ana, wato gaskiya ita ce ƙasa, ita ce farkon abin da ake fara ginawa kafin imani da Allah. Domin imani da Allah ma in an yi, in ba a yi na gaskiya ba, in ba a sanya gaskiya ciki ba, to wannan imani rusasshe ne. Kamar yadda yake ita ko ƙarya ita ce foundation ɗin munahuci. Ma'ana, wato ainihin kahin mutum ya zama munafuki tatacce, to ƙarya ce zai fara wato ainihin gina marayuwarsa, sai ya zamo sanadiyar ta ya zamo shine babban munafiki. Allah ya kare mu. Da haka ya ku bayan Allah, hakika ƙarya da imani ba sa haɗuwa wuri ɗaya. Duk lokacin da suka haɗu, to lalle babu shakka ɗaya zai tura ɗaya. Kenan idan an same ka mai gaskiya, idan an same ka mai amana, idan an same ka mai faɗin gaskiya, mai aiki da gaskiya, to lalle babu shakka babbar alama ke da ke nuna cewa babu munafuci a rayuwarka, kai ba munafuki ne ba. In ko an same ka mai ƙarya, an same ka kana aiki da ƙarya, abin da aka gaban ka ƙarya, komi na ƙarya, to lalle babbar alama ce babba da ke nuna cewa lalle kai foundation ne da munafuci. Ma'ana akwai munafuci cikin zuciyarka. Domin ƙarya tana daga cikin manya-manyan alamomin munafuci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi. Ya ku bayan Allah, haƙiƙa faɗin gaskiya da yin gaskiya da aiki da gaskiya yana daga cikin manya-manyan falala ta rayuwa da Allah yake babawa. Duk mutumin da kaga Allah ya bashi rayuwa ta ya faɗi gaskiya, ya yi aiki da gaskiya, ba a kawo mai ƙarya, bai faɗin ƙarya, bai shirya ƙarya, bai amincewa da ƙarya, to lalle babu shakka wannan alama ce da ke nuna cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe shi kuma ya ba shi falala ta rayuwa mai girman gaske. Allah ya zaɓan muna wannan ɗabi'a. Kuma ita ce ainihin ɗabi'a mafi falala. Saboda mi? Saboda ainihin watan wannan ɗabi'a ta gaskiya da aiki da gaskiya, babu shakka tana daga cikin manya-manyan ɗabi'o'in annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Kuma ɗabi'a ce da take da amfani ga musulmi shi kaɗai karan kansa da kuma sauran society ko al'umma da yake rayuwa a cikinta. Ya ku bayan Allah, lalle yin gaskiya da faɗin gaskiya da aiki da gaskiya wata ita ce hanya mafi ƙarfi wadda watan take bambanta ko take rarrabawa tsakanin ma'abuta imani da ma'abuta munafici. Watan duk mutum da ka gane shi makareci, mai aiki da ƙarya, aikinsa kawai baya da aiki, in labari zai bayar son yake ya bayar labarin da zai birge mutane a cike ya sanya ƙarya. Idan zai yi wani aiki yana son ya sa ƙarya cikin wannan aiki, duk rayuwarsa gaba ɗaya ƙarya ce. To wannan alama ce da take nuna cewa munafikin Allah ne. Allah ya kare mu. Babbar alama ce daga cikin alamomin da manzon Allah ya yi masahabbansa nuni cewa alamomi ne na munafici. Kuma ita ce alama da take nuna sukanun niran, ma'ana kai kana daga cikin waɗanda za su zauna wuta, Allah ya kare mu. Wanda ko Allah ya taimaka da yin gaskiya da faɗin gaskiya, wannan alama ce da ke nuna cewa yana cikin ma'abuta aljanna, Allah ya sanya mu cikin aljanna. Ya ku bayan Allah, haƙiƙa ku sani gaskiya, riƙo da gaskiya da aiki da gaskiya wani takobi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya sanya a bayan ƙasa. Idan kana son Allah ya taimake ka, ka ga baya ga ainihin an adawa, ka ga baya ga maƙiyanka na bayyana da na ɓoye, to wallahi ka riƙe gaskiya. Idan ka riƙe gaskiya, babu shakka Allah zai taimake ka kuma zai ainihin kare ka daga dukkanin maƙiyanka. Yanda suke son ka koma, Allah ba zai bari ka koma wannan yanayin ba. Saboda me? Saboda ka riƙe gaskiya, kana aiki da gaskiya. Kuma za ka ga haske a cikin kasuwancinka, za ka ga haske a rayuwarka, za ka ga haske a cikin iyalinka, saboda ka riƙe gaskiya. Malamai suke cewa takobin Allah ne shi gaskiya, ma wudi'a ala shay'in illa qada'ahu. Ba za a ɗora gaskiya akan kowane irin al'amari ba face sai gaskiyar nan ta yanke wannan al'amari. Ko da ko an lulluɓe wannan abin da ƙarya, an girmama shi da ƙarya, an karrama shi da ƙarya, an ƙawaita shi da ƙarya, wallahi idan aka sanya gaskiya a kansa, to Allah zai yanke wannan abin, zai wace wannan abin, zai tarwace wannan abin. Gaskiyan nan kawai take tabbata.
Komi ta kasance watan wata rana, duk yadda ka ga ainihin ƙarya ta yi soro, ta yi girma, ta kai inda ta kai, to wallahi a ƙarshe za ta roshe ta dawo ko ba yi ta ba. Ita ko gaskiya, komi ƙarancinta, ita ke tabbata daga nan har gobe alƙiyama. Ya ku bayan Allah, ku sani lalle wannan takobi na Allah shine gaskiya, ba za a ɗora shi akan kowane irin al'amari ba face sai ya yanke wannan al'amari. Kuma ba za ainihin babu lokacin da gaskiya za ta huskanci ƙarya face sai ta tarwatsar da wannan ƙaryar kuma ta kayar da ita. Don hakan ga ita gaskiya ita ce ruhul a'mal. Idan kana jin watan rayuwa ta ayyuka, idan kana son aikin kai ɗore ya zamo yana ci gaba, yana da haske, kasuwancin kai ɗore yana ci gaba, yana da haske, rayuwarka ta ɗore ta ainihin ɓangaren ci gaba da haske, to lalle babu shakka ka riƙe gaskiya, Allah tabaraka wataala zai tabbatar da alkhairi a rayuwarka, ya tabbatar da haske a rayuwarka, ya tabbatar da dukkanin abin da ake buƙata a cikin rayuwarka gaba ɗaya. Allah tabaraka wataala ya gafarta mana. Saboda hakan ya ku bayan Allah, saboda matsayin gaskiya da girman gaskiya a cikin al'umma, Allah tabaraka wata'ala ya kwadaitar da mu dangane da riko da gaskiya, ya kwadaitar da mu dangane da riko da irin wannan kyakkyawar ɗabi'a, ya kuma ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya kwadaitar da sahabbansa, ya kwadaitar da al'ummansa dangane da yin ƙoƙari da riko da gaskiya, domin shine alkhairin zai taimake su duniya da lahira. Dalilin wannan ne yasa Allah tabaraka wata'ala yayyabi masu gaskiya a cikin littafinsa, yayi musu alƙawalin samun alkhairi mai girma a nan duniya, kuma yayi musu alƙawalin samun alkhairi mai girma gobe alƙiyama. Wannan ya tabbata a cikin Alƙur'ani. Allah yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Sai Allah ya ce: wa kunu ma'as sadiqin, ku zama tare masu gaskiya. Ba ma ce an ga ku zama masu gaskiya ba, wai don an nuna maka zamo kama tare da mai gaskiya wani abu ne, wata babbar alama ce ta cin nasara da samun alkhairin duniya da lahira. Sai Allah ce ku zamo tare da masu gaskiya, don in kun zamo tare da masu gaskiya za ku yi gaskiya, in kun zamo tare da kishiyoyinsu kuma makaryata, to kuma za ku yi ƙarya. Don hakan ga Allah tabaraka ta'ala ya umarci bayin Allah ku zamo tare da masu gaskiya saboda samun alkhairin gaskiya. Don haka a cikin wannan umarni ne Allah tabaraka ta'ala yake yi dangane da riƙo da gaskiya, bayan Allah tabaraka ta'ala ya umarci mu jin tsoron Allah. Allah ce: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah. Bayan ya ce ku ji tsoron Allah kuma sai ya ce: wa kunu ma'as sadiqina, ku zamo tare da masu gaskiya, wa'inda duk abin da za su yi a rayuwarsu gaskiya ce. Allah ya ce ku zamo tare da su, dai in kun zamo tare da su babu shakka za ku zama masu gaskiya. In kun zama masu gaskiya kuma wannan alama ce ta lalle imani ya shige ku, ya samu wurin zama a cikin zukatanku. Allah ya sanya imani shiga cikin zukatanmu kuma ya kasance watan ya sanya mu cikin masu gaskiya. Hakika Allah tabaraka wataala ya umurci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ci gaba da roƙon Allah ya sanya shi mashiga ta gaskiya, ya fitar da shi mahita ta gaskiya, ya kuma ainihin sanya shi akan gaskiya a kowane lokaci. Allah yake cewa: wa qul, ka ce ya kai annabi Muhammad, rabbi adkhilni, ya Ubangiji ka shigar da ni, mudkhala sidiqin, mashigar gaskiya. Duk inda zan shiga ya Allah ka sanya ni ya zama inda zan shiga nan wurin gaskiya ne. Wa akhrijni, kuma ya Allah ka fitar da ni, mukhraja sidiqin, mafita ta gaskiya, ya zama duk abin da zan kulla na gaskiya ne, kuma duk inda zan shiga mashigar gaskiya ce, duk inda zan fita mafita ce ta gaskiya ya Allah. Yace: waj'al li min ladunka sultanan nasira, kuma ya Allah ka sanya ni watan daga ainihin damarka a cikin mulkinka, ka sanya ni cikin wa'anda zaka taimako, wa'anda zaka ba agaji. Allah ya agaza mana. A cikin wannan aya akwai watan abin da yake nuna mana na nuna mana matsayin gaskiya a cikin al'amurra gaba ɗaya. Saboda haka ya ku bayin Allah, haƙiƙa Allah tabaraka wataala ya yi umarni, ya umarci annabin Allah Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, bayan ya umarci babban masoyinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ya riƙa roƙon Allah ya sanya shi cikin gaskiya, ya fitar da shi cikin gaskiya, to kuma ya sake umurtar wani masoyinsa daga cikin manyan masoyansa, shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Yake cewa shi ma Annabi Ibrahim ya dinga ainihin yin wannan addu'a cewa: waj'al li mil'a Ya umarci Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam akan cewa Allah ya bashi harshe na gaskiya, ya zama duk abin da zai faɗa zai fito daga bakinsa abu ne na gaskiya, ba za a ji ƙarya gare shi ba. To dama Allah ya taimaki annabawan Allah. Daga cikin manya-manyan ɗabi'o'i da Allah ya ba annabawan Allah, Allah ya sanya su masu gaskiya, ba sa faɗin ƙarya, ba sa cin amana, ba su yaudara, saboda wannan kariya ce ga addinin Allah tabaraka ta'ala. Don hakan ga Annabi Ibrahim shi ma yana addu'a, yana cewa ya Allah ka bani halshe, waj'alli lisana sidiqin fil akhirin, ya Allah ka sanya mini halshe na gaskiya a cikin ainihin watan al'umma, a cikin jama'a kenan. Ya Allah ka sanya ni duk abin zan faɗa in faɗi gaskiya. Haka nan ma Allah tabaraka ta'ala ya umurci bayunsa mutanen kirki akan cewa su ma suna da watan wani abu wanda yake suna da mazauna, suna da gabaci na gaskiya. Allah yake cewa bashirin ladina amanu, kayan masu imani bushara, anna lahum qadamu sidiqin inda rabbihim, cewa akwai wani abu, wani sakamako kenan wanda Allah tabaraka ta'ala ya tanada musu saboda gaskiyarsu da amincinsu da faɗin gaskiyarsu a cikin dukkanin al'amari, da aikata gaskiyarsu a cikin kowane aiki. Ya ku bayan Allah, duka wayannan ayoyi suna nuna muna watan zamowa ka mai gaskiya, ka ainihin zamo ka ɗabi'antu da gaskiya, wata ɗabi'a ce wadda Allah tabaraka ta'ala ya ba annabawan Allah don ya wanke su, ya tsare su, ya kare su, kuma ya zamo martaba a gare su. Don haka dukkan wanda Allah tabaraka ta'ala ya ba wannan ɗabi'a, ya kiyaye da wannan ɗabi'a, ya zamo mai faɗin gaskiya, mai kiyaye gaskiya, mai aiki da gaskiya, babu shakka Allah ya bashi alkhairi mai yawa. Muna roƙon Allah tabaraka wata'ala ya sanya mu cikin masu gaskiya, ya sanya mu cikin masu faɗin gaskiya, ya kare halittar mu daga faɗin abin da ba gaskiya ba. Allah tabaraka wata'ala ya ba mu labari cewa gobe alƙiyama in an zo, ba wani bawa wanda zai tsira daga azabar Allah gobe alƙiyama sai wanda ya kasance mai gaskiya ne. Allah yake cewa